Sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari ƙwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari ƙwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin Annabi, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba. Duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari ƙwaya ɗaya ne. Amma kaga 'yan bidi'a daga cikin waɗanda suke riko da mazhabanci, ba Malike bai yadda bi ba Shafi'i ba, ba Hanafi bai yadda bi ba Hambale ba. Wannan bidi'a ce. Sarki Abdulaziz ya tarwatsa waɗannan mimbarai, aka kafa mimbarin musulunci ƙwaya ɗaya. Don haka mu 'yan salafiya, mu Wahabiyawa, ko ba mu wa duniyar musulunci komai ba a wannan zamanin, sai haɗa kan musulmi da muka yi a wurin aikin hajji da umara, wallahi da mu ta ci riba. Kuma walillahi darruna wa alallahi shukuruna. Alherin Allah ya tabbata gare mu, alherin Allah ya kawo mana duk inda muke. Lallai wannan ya nuna da'awa ta salafiya manufarta ita ce a haɗa kai, amma a bisa gaskiya, ba a haɗa kai a bisa ƙarya ba, ba a yi burin-burin kanka da borin yaudara ba. A zo a ce an haɗa kai amma ba a yi addressing menene ya raba ku ba. A tattauna me ya raba ku, me yasa kuka yi faɗa. Saboda haka gaskiyar lamari na daga cikin manufar da'awanmu shine a raya tunanin musulmi ya san musulmi dan uwan shi ne. Amfani da mazhaba ta zama dalilin raba kai ba mu yadda ba. Amfani da ƙungiya ko ɗari.